Bismillahir Rahmanir Rahim. Gidan Aro, kashi na 27.
Ki gaida Mama Sabira, Sadiya ta faɗa murya can ƙasa. Jiyowa Sabiran ta yi ta dube ta kaɗan, sannan ta jinjina kai, har lokacin bata ce komai ba ta kama hanyar gidansu. A hankali Sadiya ta limshe idanunta. Can cikin zuciyarta tana jin ba za ta bari abin da ya faru ya lalata zumuncinsu da ƙawancensu da Sabira ba. Tare suka taso tun suna yara. Ba ta da wata ƙawa bayan Sabira. Ta san Sabira na ƙaunarta, kawai dai zuciya ce da ba ta da ƙashi, amma da yadda Allah za su koma kamar da. Da wannan tunani ta nufi layin gidansu, zuciyarta fari ƙal, za ta ga ummanta da Ashir da Habib. Sai dai murmushin nata ya tsaya cak, sanda ta hango inspector tare da abokin aikinsa. Ga kuma mutane sun yi cincirindo a kwanan layinsu, da alama bayanai suke ɗauka. Zuciyarta ta yi wani irin tsinkewa, don dama tun da ta fito daga makaranta take jin gabanta na faɗuwa, kamar dai wani mugun abu yana shirin faruwa da ita. Girgiza kai ta so mai sannan ta nufi lungun cikin sauri. Shi ko kamar an ce masa ya ɗago, shi ko kamar an ce masa ya ɗago, sai ya hango ta tana nufo lungun. Oh no, me take yi a nan? Ya faɗa yana ƙoƙarin nufo ta. Bai tsaya sauraron ta ba ya shiga janyo ta yana faɗin, me ya fito da ke? Ba na ce miki ki jira ni a can ba? Wai ke me matsalar ki ne? Ba kya jin magana ko? Idan kuma wani abin ya same ki fa? Cikin faɗa yake mata maganar. Ita ko sai girgiza kai take tana duban lungun nasu. Ina son in ga mamana. Ina so in ga ƴan uwana. Ba za ka hana ni ba wannan karan, inspector. Ya shafa goshin shi kaɗan yana ƙoƙarin riƙo ta. Sai ta fusge ta nufi lungun nasu a guje tana kiran ummanta. Shit! Bai kamata ta san me yake faruwa ba. Ya faɗi yana mai bin bayanta cikin sauri. Yana kiran sunanta yana faɗin idan har ta sake ta shiga gidan nan, to aikinsu ya dawo farko, don haka ta tsaya a nan inda take. Amma Sadiya ko sauraron shi ba ta yi ba, ta tura ƙofar gidan nasu ta shige a guje tana kiran ummanta. Asad ko tsayawa suka yi suna kallon Sadiya da Mu'azzam da ya biyo bayanta da sauri. Umma, gani nan na dawo. Ina kuke? Ashir, Habib, Umma, wai kuna ina ne? Tana magana tana buɗe ƙofofin gidan, Mu'azzam ko na biye da ita yana ta ƙoƙarin dakatar da ita. Cak ta tsaya sanda ta kula ga dukkan alamu babu kowa a gidan. Babu ummansu, sannan babu Ashir da Habib. Cikin rarrabewar murya tana ganin gidan yana juya mata take faɗin, Umma, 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 Habib, Ashir, ina kuke ne? Umma, wasan ɓuya kuke mun? Dan Allah ku fito, ga nan na dawo gare ku. Babu abin da zai sake raba mu. Umma, dan Allah ki amsa mun. Kin ji? Ina roƙonki Umma, dan Allah ina kike? Kasa juriya Mu'azzam ya ƙara shafar goshinsa a hankali, sannan ya shiga janyo hannunta yana faɗin, zo mu je, gida za mu koma yanzu. Sadiya bata ma san me yake faɗa ba, bata gane me take ciki ba, bata kuma lura da Mu'azzam da ke janyo ta ba har sai da suka fito waje. Sannan ne ta soma tunowa babu kowa a cikin gidansu, babu mahaifiyarta, sannan babu ƙannenta guda biyu. Ɗagowa tai tana duban Mu'azzam, wanda za ta iya cewa yau ta hango tsananin damuwa a cikin wannan tsumammiyar fuskar tasa. Wani irin fincikewa tai daga riƙon da ya mata ta soma ja da baya tana nufa gidansu. Faɗi take, a'a, a'a, babu inda zan je da kai. Ina mahaifiyata da ‘yan uwana? Ka faɗa min, ina suke? Ta ƙarashe cikin tsananin tashin hankali, jikinta na wani irin rawa. Mu'azzam ya ƙara shafa kansa a hankali sannan ya ƙara so ya kuma kamo ta. Wuce mu je. Ta fincike tana huci. Na ce maka ba zan je ba ko? Ina ummana? Ina Habib? Ina Ashir? Duk ina suke? Ka faɗa min ina suke? Ka faɗa min! Ka faɗa min yanzun nan ina suke? Ban sani ba, ki wuce mu tafi kawai. Ko sai na tuna miki cewar har yanzu ina bin ki bashi. Har yanzu kina kan aiki ne. Don haka dole ne ki gama wannan assignment ɗin naki. Sai kin taimaka min na kama mutanen da suke tare da Sagir. Kin fahimta? Ya yi magana yana daka mata tsawa. Da mamaki take dubansa. Bata ga mahaifiyarta ba, bata ga ‘yan uwanta ba, amma yana mata maganar wani banzan aiki. Ta girgiza kai, wasu hawayen na ƙara zubo mata. Mahaifiyata da ‘yan uwana guda biyu ba a gansu ba, sun ɓata, amma har kana da bakin da zaka min wata maganar aiki. Ta ci gaba da girgiza kai, hawaye na zubo mata. Gaskiya ka fiye son kanka, kai mugu ne, inspector. Daga haka ta koma gidan a guje tana kiran Umma da ‘yan uwanta. A guje shi ma ya bi ta ya finciko ta yana faɗin, ba za ki gansu a nan wajen ba, ba za ki same su a nan ba, don haka ki ƙyale 'yan sanda su yi aikin su. Wannan karan da rarrannin idanunta take dubansa. Allah wadaran 'yan sandan, ta faɗi tana dukan ƙirjinsa. Lokaci guda kuma ta riƙa kai masa duka da duka hannayenta a ƙirjinsa. Faɗi take, ai duk laifinka ne, duk laifinka ne, laifinka ne na rasa kowa nawa. Na tsane ka, na tsane ka. Duk da zafin kalamanta da yake ji, hakan bai hana shi kame dukkanin hannayenta guda biyun ba.
Lokaci guda ya rungumo ta ya kwantar da ita a ƙirjinsa. Ya matse ta sosai don ta daina buge-bugen. Sannan ya ce, "Zan nemo su. Na yi miki alƙawarin zan nemo su." Kuka take kamar ranta zai fita ba tare da ta iya fahimtar komai ba. A haka ya riƙo ta suka nufo waje inda su Asad suke tsaye suna jiran su. Ma'azam ya dubi Asad da jikinsa ya gama yin sanyi gaba ɗaya. Ya ce, "Ku ci gaba da aikinku a nan, ni zan kai ta gida." Asad ya jinjina kai ya ce, "To ba damuwa, inspector." Sadiya bata ƙara sanin me ke wakana ba, sai farkawa kawai ta ganta a ɗaki kwance. Ta miƙe cikin sauri tana jin kanta na wani irin sarawa. Duk da rawar ɗari da jikinta ke yi, hakan bai hana ta ƙoƙarin fitowa daga ɗakin ba, ta nufo ƙasa. Sai dai tana fitowa ta hange shi a kicin sanye da armless shirt mai ruwan shuɗi da baƙi, irin kakin da polis suke sakawa, sai baƙin tirikwata. Ya ba da baya da alama aiki yake a kicin ɗin. Da sanda ta tako har bakin ƙofar da zumar ta gudu. Sai dai tana taɓa ƙofar falon ta ji ta a kulle, ta kuma ja da ƙarfi, nan ma ta ji ta ƙi buɗewa. Sai ta shiga daddage ƙarfinta tana jan ƙofar kamar za ta ɓalla. "Don Allah ka bar ni in fita, don Allah ka ƙyale ni in tafi. Ina so in je in nemo mamana da ‘yan uwana. Don Allah ka ƙyale ni, na roƙe ka." Ta ƙara shi wani sabon kukan yana kubce mata. Tana jiwa suka ido huɗu da shi a bayanta riƙe da plate ɗin indomi. "Kina so ki tafi?" Ya tambaya yana dubanta. Da sauri ta shiga jinjina masa kai tana hawaye. Shi ma ya jinjina kai a hankali sannan ya ce, "Zo nan." Ya yi maganar yana miƙa mata ɗaya hannunsa. Ta girgiza masa kai alamar a'a tana mai ci gaba da hawaye. Ya furzar da huci kaɗan sannan ya ce, "Idan kina so na barki ki tafi, za ki yi duk abin da na ce. Kin ji ko?" Ta ɗago tana dubansa, sai ta ji wani kukan na zuwa mata gadan-gadan. Cikin muryar kuka ta ce, "Umma, Ashir, Habib, suna buƙata ta. Ina buƙatar in nemo su. Don Allah ka bar ni in tafi." Ta ƙarashe cikin tsananin rawan murya irin ta mai kuka. Ya ƙaraso kusa da ita, sannan ya kamo ta yana faɗin, "Na sani, amma idan na barke kika fita a haka ba za ki iya komai ba, saboda ba ki da ƙarfi a jikinki. Kina buƙatar ƙarfi don ki samu kuzarin neman su. Zo." Ya ƙarashe yana janyo ta cikin jikinsa. Lokaci guda ta ji wani irin rauni ya gauraye ta da tausayin kanta. Sai ya riƙe ta da ɓangarensa guda yayin da ɗaya hannun nasa yake riƙe da filet ɗin indomin. A haka suka nufi sama tana bin sa kamar raƙumi da akala. Suna shigowa ɗakin ya zauna da ita a bakin gado, ya je ya aje plate ɗin a bedside. Sannan ya kamo hannunta suka nufi ban ɗaki. Ya ƙarasa wajen sink, ya ɗauki brush ɗinta ya wanke, sannan ya zuba makilin a kai. Sai ya fara ƙoƙarin wanke mata bakin. Sai dai bata bari ya kai ga hakan ba, ta tare shi da faɗin, "Zan iya da kaina." Sai ya furzar da huci yana mai kau da kai gefe. "Shikenan, ki yi da kanki." Ya faɗi a ɗan hasale shi ma yana damƙa mata brush ɗin a hannunta. Ta aika masa mugun kallo tana faɗin, "To ka fita waje." Ba tare da ya dube ta ba ya fice daga ban ɗakin. Yana fita ta wanke bakinta, sannan ta soma leƙe-leƙen ta ina za ta gudu. Sai dai babu wata hanya da za ta iya yin haka. Silalewa ta a cikin banɗakin tana hawaye, tana tunanin ummanta da ‘yan uwanta. Ganin ta jima bata fito ba ya sa Ma'azami ɗan matso bakin ƙofar. Ya kasa kunnuwa yana tunanin ko dai ta faɗa a cikin banɗakin ne. Sai kuma ya ɗan sa yatsansa guda ɗaya ya ƙwanƙwasa. "Yaya, lafiyarki kuwa? Ko dai in shigo?" Da sauri ta shiga share hawayenta tana faɗin, "Na kusa gamawa." Ta miƙe tana ɗauraye fuskarta da ruwa. A zuciyarta ko sai tsaki take tana mamakin wai duk daɗewa da ta yi a banɗakin yana nan bai fita ba. Tana fitowa ta gan shi tsaye a gefen banɗakin. Ya ɗan jingina da jikin gini, ya ɗingile ƙafarsa guda, alamun fitowarta yake jira. Kallo ɗaya ta yi masa ta ɗauke kai, shi ɗin ma gajeren tsaki ya ja yana faɗin, "Ki zo ki zauna." Sai ya ƙarasa ya ɗauko plate ɗin indomin, ya yi mata alama da ido akan ta ƙaraso ta zauna akan gadon. Ba don taso ba ta ƙaraso ta zauna. "Maza ki ci," ya faɗi yana ɗebo indomin da fork ya miƙa mata a saitin baki. Maƙale ka faɗa ta alamar a'a, tana faɗin, "Ni ka kai ni wajen ahalina, na roƙe ka, suna buƙata ta." "Zan kai ki, amma sai kin cinye abincin nan. Dole ki ci abinci don tun safe babu abin da kika ci. Kin ga lokaci yanzu kuwa?" Ya ƙara shi yana nuna mata smartwatch ɗin da ke ɗaure a hannunsa na hagu. Kau da kanta ta yi gefe tana jin wani kukan mai gauraye da tashin hankali na zuwa mata. Mu'azzam ya gyaran murya sannan ya ce, "Police suna iyaka ƙoƙarin su wajen neman su. Na miki alƙawarin za mu same su. Na san biki yarda da ni ba, amma dan Allah ina son ki yarda da ni a wannan karan." Ya ƙara shi yana tsare ta da idanunsa. Ba za ta ce ta yarda da shi ba, amma ta samu kanta tana mai sadda idanunta ƙasa ba tare da ta ci gaba da duban cikin fuskarsa ba. Ya kuma miƙo mata abincin yana faɗin, "Na yi girki a karo na farko a rayuwata. Ina fatan ba za ki kunyata ni ba. Za ki ci abincin nan ko da babu daɗi. Buɗe bakinki." Ta ɗago ta dube shi yadda yake mata alama da kansa, irin yadda ake ma yara idan ba su da lafiya ana so su ci abinci.
Gaba ɗaya sai ta ga mutunci bai karɓe shi ba, ya fi kyau idan yana ɗan dabarsa. Ba ta iya kau da kan nata ba a wannan karan, don ta kula idan ba cin abincin nan ta ba ba zai taɓa ƙyale ta ba. A hankali ta buɗe bakin nata ya saka mata abincin a ciki, sai da ta yi cokali uku, a na huɗun ta kau da kai gefe alamun ta ƙoshi. Ci na ƙarshe, ya faɗi yana ɗaure fuska. Ta furzar da huci, sannan ta ce na ƙoshi. Bai ki ƙoshi ba, ya katse ta da faɗin hakan. Sannan ya ce idan baki ci wannan na ƙarshen ba babu inda zan kai ki. Jan abin da ya ce ya sa ta buɗe baki a hankali ya saka mata. Sai kuma ta ga ya ciro paracetamol, ya ɗauki ruwan roba da ke gefen shi, ya miƙa mata ya ce ta sha. Za ta masa gardama ta ga ya tsare ta da wa'annan idanun nasa. Ta kau da kanta gefe tana amsar ruwan da maganin. Sai da ya tabbatar ta sha sannan ya miƙe zai fita. Ta yi saurin bin bayansa tana faɗin na yi duk abin da ka ce, yanzu sai ka banni na tafi don Allah. Ya tsare ta da idanunsa yana dubanta, sannan ya murmushi kaɗan, ya ce me yasa kike tunanin zan bar ki ki tafi? Ya ɗan jinjina kai yana dubanta, lokaci guda ya haɗe rai. Ya ci gaba da faɗin bayan jurar duka tsaurin idonki na 'yan tasha da kika saba. Mu'azzam Gamji ya girki a karo na farko a rayuwarsa. Ya ciyar da mafi ƙasƙanci kamar ke da hannunsa. Bayan mahaifiyata ban taɓa ciyar da wata mace da hannuna ba. Kina tunanin aikin nan mai sauƙi ne da zan jure miki duka waɗannan abubuwan? Ya jinjina kai, sannan ya ci gaba da faɗin na yi duk wannan abin ne don in tabbatar kin tsaya cikin ƙoshin lafiya, har sai idan na ƙarasa aikina. Don haka idan kina mafarkin zan barki ki tafi ba tare da kin gama min aikina ba, to kin yi kuskure. Za ki zauna tare da ni a nan har sai mun kammala aikin nan. Yana gama faɗin hakan ya fice ya janyo ƙofar. Ta girgiza kai tana faɗin a'a dan Allah, dan Allah kar ka min haka, dan Allah ka yi haƙuri. Ta ƙaraso a guje tana tura ƙofar, amma sai ta ji ta a rufe. Kuka ta so mai tana roƙonsa ya buɗe mata ta fice, amma a banza. Sai ta nufo baranda a guje, nan ma ta tarar ya riga ya rufe ƙofar. Cikin sanyin jiki ta dawo da baya ta zube akan gado tana ta kuka. Tana da ko sallah azahar ba ta yi ba, gashi an fara kiran la'asar. Yasa ta yi saurin miƙiya ta nufi banɗaki da zumma ta yi a laula. Tana hawaye ta tada sallah, ta soma kai kukanta ga sarkin da babu kamar sa. A ɓangaren su Safina ko kasancewar isowar yamma suka yi lis. Anti Shema'u ta ce ba za su je gidan Safina da niyyar gyare-gyare da ɗan kakkaɓe-kakkaɓen ƙura ba. Dan dama cewa ta da zarar sun iso yau ɗin za a ɗebi ma'aikata a je a gyaggyare mata gidan. Momi ma ta ce su bari sai gobe. Idan Allah ya kai rai da safe sai su je a gyara gidan. In ya so zuwa yamma sai a kai Safina. Hakan ko aka yi, ba su je gidan a ranar ba, sai ma ba da hankali da suka yi wajen gyare-gyare da ake ma Safina. Wanda Anti Shema'u ta tsayin daka tana faɗin sai Safina ta rikita angonta. Safina ko jin hakan sosai ya mata daɗi, Momi ma kuma ta ji daɗin hakan. Sanin irin abubuwan da ‘yar ta yi kafin aure, idan har mijinta ya tunkare ta aka suna da babban matsala. Amarya Safina duk da ciwon da ke kafarta, dan da crutches ma take tafiya. Hakan bai hana ta zumuɗin shirye-shiryen tafiya gidan mijinta ba. Mima ta dube ta tace wai ni a Dafina ina Mu'azzam ɗin ne? Tunda muka dawo ko ganin kyallin motarsa ban yi ba, balle mi tunanin ganinsa a cikin gidan nan. To ko dai bai san kin dawo ba ne? Safina ta yi murmushi tana kurɓar tsumin da Anti Shema'u ta ce sai ta shanye shi tas. Ta ce ina son ne surprising ɗin shi ne. Ke ma kin san yana aikinsa, ƙila sai dare za a gan shi ya dawo. Don haka zan jira shi a ɗakinsa, sai dai kawai ya shigo ya gani. Ta ƙara shi tana girgiza ƙafarta mai lafiyar. Mima ta taɓe baki kaɗan, sannan ta ce to, amma idan kika tare shi a ɗakin shi ya ɓata miki shirin da aka yi na tafiya gidanki fa. Ko so kike komai ya faru a nan gidan tun ba a je gidan naki ba? Ta aika Mima harara tana faɗin ke yarinyar nan fa na sake miki da yawa. Yaushe har muka fara irin wannan hirar da ke? Mima ta ce ahab, na yaushe kuma a Dafina? Ai baki da aminiyar da ta wuce ni, don haka dole na san komai. Ta ƙara shi tana kashe mata ido ɗaya. Suka tuntsire da dariya a tare, Safina ta ce ƙwarai kuwa sista, ke ce babbar aminiyata. Kuma zan yi kewar shishiginki da gulmarki, don daga gobe na gama zaman gidan nan. Zo ki ɗan rungume ni. Ta ƙarashe tana turo baki gaba kamar za ta yi kuka. Da sauri Mima ta ƙarasa ta rungume ta tana faɗin ni ma zan yi kewarki a Dafina. Kuma miskilin mijinki shi zai hana in riƙa zuwa gidanki. Safina ta yi dariya kaɗan tana faɗin kuma ina son abina a haka ba? Ai na sani, Mima ta faɗa tana taɓe baki. Sannan ta ƙara da faɗin to Allah ya sa dai ba shine zai surprising ɗinki ba. A daidai lokacin kofin da yake hannun Safina ya faɗa ƙasa ya tarwatse. Tsimin da yake ciki ya zube, jan abin da Miman ta faɗa mata. Mima ta zaro ido waje ta ce kin gani ko? Wannan ma alama ce ta akwai wani mugun abu da ke faruwa. Ta yi magana tana firfito da idanu waje cikin ƙoƙarin razanar da Safina. Jefa mata filo Safina ta yi tana faɗin kin ji kunya Mima. Da Allah fice min daga ɗaki. Ni na fi son abin da zai ƙara min ƙwarin gwiwa. Ta ƙarashe tana ƙoƙarin kwaɗa mata sandar crutches ɗinta. Mima ta fice tana dariya, lokaci guda take faɗin zan yi kewarki a Dafina.
Ina son ki sosai. Daga inda Fina take zaune ta ce, ni kuma na tsane ki. Ki turo min masu aiki su gyara wajen nan. Har safiya Safina bata gama Azam a gidan ba, mamaki ya cika ta. Nan ta yanke shawarar tambayar Momi, don ko jiya da daddare ta kira shi ya fi a ƙirga amma bai ɗaga ba. Sai ta fara tunanin ko wani abin ne ya faru da shi, sanin irin hatsarin da yake tattare da aikinsa. Sai dai tana ƙoƙarin shiga ɗakin Momi ta soma jiyo tattaunawa su da Anti Shema'u. Jack ta tsaya tana jin wai tunda Ma'azam ya dawo bai kwana a gidan ba. Idan ba sharholiyarsa yake ba a waje, me zai hana shi kwana a gida, matarsa ba ta gari? A cewar Momi ma sau ɗaya suka haɗu da ita. Zuciya ta ce ta wata irin yankewa, amma sai ta baiwa kanta ƙwarin gwiwar cewa aikinsa aikin al'umma ne. Zai iya kasancewa a ko'ina a kowane lokaci. Mijinta ba zai taɓa cutar da ita ba. Mata ba sa gabansa. Sannan shi ma bai da lokacinsu. Don haka ba za ta sa zuciyarta wannan damuwar ba, musamman yanzu da ta samu Ma'azami ke nuna damuwarsa a kanta. Da wannan tunanin ta juyo ba tare da ta shiga ɗakin Momi ba. Sai dai gaba ɗaya jikinta a mace yake. Ɓangare mafi girma ma a zuciyarta ya karkata ga zancen Momi ne. Take ta ji zuciyarta na son amincewa Ma'azam na ha'intarta. Da gaske sharholiyarsa yake a nan. To amma tambayar, da wa yake sharholiyar? Take ta ji zuciyarta na bata amsa, da matan banza mana. Ji ta kamar sandan da take tafiya a kai ba za ta iya ɗaukar ta ba. Tana tafa kamar mutum mutumi, ƙannen Tamima da Kiki da ke haurowa sama suka hango ta. Kiki sanye da kayan makaranta, da yake safiya ce da alama makarantar zata. Mima kuma sanye da tracksuit, da alama ta fito daga morning training ne. Suka yi charko-charko suna kallanta. Mima ta saurin zare earpiece ɗin da ke makale a kunnenta. Ta ƙaraso ta dafa ta tana faɗin, "Adda Fina, lafiya?" Fina ta dubi Mima da ta tsare ta da idanu, sai ta girgiza kai. Ban sani ba, ban sani ba Mima. Ina jin kamar ba ni da nutsuwa. Ina son sanin wani hali Mu'azzam yake ciki. Mima ta ɗan rausaya da idanu tana faɗin, idan wannan ne karki damu. Kin san halinsa, ya iya ba da mamaki. Yanzu za ki iya ganin sa a cikin gidan nan kamar babu abin da ya faru. Haba da Allah, ki basar mana. Ki daina damuwa. Ya Mu'azzam fa ba yaro ba ne, balle a ce za a saka masa ido don bai dawo gida ba. Magidanci da shi, mutum da gidansa? Na tabbata yana can gidanku. Kin san ba a san ana zuba kaya a gida kuma a bar shi babu kowa. Balle ma kin san halinsa, kin san yadda yake abubuwarsa ba tare da ya sa kowa a ciki ba, ko ya faɗa wani. Bari ma yanzu za mu je da Anti Shema'u, wanka kawai zan yi. Za mu kai wasu kayayyaki can gidan. Sannan za ki gani, za mu tarar da shi a can yana jiran isowarki. Ta ƙarashe cikin ƙoƙarin kwantar mata da hankali. Fina ta murmusa tana wani zara idanu. Ok, akwai wasu frames dama da zan baki a tafi da su da Allah. To amaryar yaya, Mima ta faɗa tana kashe mata ido.
Tabɗijan, hatsari ba sai a mota ba. Ko me zai faru? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.